Jiya na je kasuwa. And da na je kasuwa, na je na siyo kwakwa, na je gurin masu sayar da kwakwa, irin wannan ƙololon na kwakwan. So kun san muna cikin lokacin ke da ƙudaje sosai. Kun san masu sayar da kwakwa za su yayyanka kwakwa ƙananu ƙananun pieces, waɗanda in mutum ba yana so ya siya ƙololon ba ne zai iya siyan pieces ɗin. So da na je gurin siyan kwakwan, akwai waɗannan ƙananu ƙananun pieces ɗin an yanka an zuba a tire, waɗanda suka zo siya suna siya. And guys, ƙudajen da suke kan kwakwan nan sun fi dubu. Ga su nan da manya da ƙanana, dirkowa kawai suke kan kwakwan nan. Sun kwakwan nan kawai suke suna sauka. Kuma ina gurin wasu suka zo sayan kwakwan, kafin ma su gama ciniki sun ɗauka sun kai baki suna ci. So abin da nake so ku sani shine, idan ka je kasuwa ka siyo, ba ma kasuwa ba, kuma ina ne ka siyo abu wanda za a iya cin shi ba tare da an dafa ba, ka tabbatar ka wanke kafin ka ci. Kun ga dai muna cikin lokacin da ke da kudaje, ko ba lokacin da ke da kudaje ba, dole kudaje muna nan tare da su ko da yaushe. So kuda zai iya zuwa ya je ya hau abubuwa barkatai waɗanda baka taɓa tunani a ranka. Kuda zai iya zuwa ya hau kashin wani, kuma ya zo ya hau kan wannan abin da zaka siya. Kuma in ka siya wannan abin, kai ba za ka ga cewa akwai kashi kanshi ba, amma akwai kashin wani kanshi. Sai ka ɗauka kawai ka sa baki ba tare da ka wanke ba, a ci kashin wani. Ku dinga wanke duk wani abu da ku siya kafin ku ci. And idan za ku wanke, ba ku ebo ruwa maybe ga roba ku sa wani abin cikin ruwan ku wanke ba, a'a. Ko dai ku wanke abin under tap water, wato ruwan famfo kenan, ruwa na zuba kuna wanke abin, ko kuma ku riƙa kuna wankewa wani yana zuba muku ruwa. In ma za ku sa abin cikin ruwa ne, ku tabbatar dai kun wanke shi under running water, ruwan da wani zai zuba ma kana wankewa. Kuma ku wanke ya wanku sosai. A nan ku dinga wanke hannayenku. Wanke hannu yana da muhimmanci, yana taimakawa mutum daga kamuwa da abubuwa barkatai, yana kare mutum daga cin abubuwa barkatai waɗanda ba a iya gani da ido. Allah ya sa mu dace.